Al-Imam Malik rahimahullah yana da fahimtar cewa ana haɗa magariba da isha'i in ana ruwan sama, amma ruwan saman ba kowane iri ba. Sun keɓance suka ce ruwan sama ya zama mai jika tufafi. Za mu yi bayani a gaba, ba sani ba ko lokaci zai ba mu dama, dan na fahimci ƙara littafin a kwana 3 zai yi wahala. Amma sun yi bayanin me suke nufi da mai jika tufafi, dan ko yayi ake zai iya jika maka tufafi ai ko. An tambaya a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, aka ce wai me ake nufi da ruwan da yake jika tufafi? Sai ya ce ruwan da yake bukatan wato sai ka matse ruwan, in ka koma gida ka cire rigar ka matse ruwa ka zubar da shi, shine mai jika tufafi kenan. An fahimci maganar ko? Kenan yayyafi zai jika maka tufafi irin wannan jikawan? To a wajen su ba a hada sallah, saboda duk ana magana mai wahala ne, mashakka ne. Za ka ga irin ɗan wannan yayyafin da ake yi baya hana mutane gudanar da al'amuransu. Ba zai hana ka fita ka siyo magi ba, ba zai hana ka fita ka siyo maganin sauro ba, ba ka buƙatar lema. Malaman Malikiya suna cewa wanda yake buƙatar ka nemi matari in za ka fita. Su kuma malaman Hanabila suke cewa wanda yake jika tufafi. Duk suna haɗuwa akan cewa maganar shine ruwan da zai wahalar da mutane a ce su yi zirga-zirga a cikinsa. An fahimta ko? Shine yake cewa wa yashukku alal musallina al'audatu ila salatil isha, zai wahalar da masallata su dawo sallar isha'i. Amma galibin yanzu masallatai suna hada sallah, kuma kaga mutum ya je ya zauna a teburi a ci gaba da hira a fili, baya tsoron komai, kuma ya hada sallah. To irin wannan hada sallar ne nake tambayan ina aka samu dalilinsa. Kaga dai babu a Qur'ani, a hadisi dama babu. Dama malamai ne suka ce uzuri ne ya kamata a haɗa ko, sai suka kawo kuma sifar ruwan da ake haɗawa, sai aka ɗauki za mu haɗa tun da kun ce ana haɗawa, amma sifar da kuka faɗa ba ruwanmu da ita. Shine abin da mutane suka yi yau. An fahimci karatun ko?
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.